Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى yadda Allah ta'ala ya gama ɗauke da sirri na tashin asiri da kuma na samun mustajaba da kuma na samun saurin karɓan addu'a za a ce insha Allah. Akwai 'yan uwa almajirai da yawa da suna fama da irin wannan matsala na mustajaba, ko kaga wani an bashi sirri ko wani magani ya sha ya ce bata mai aiki ba. To wasu za ga matsalar daga rashin tashin asiri ne, wasu kuma daga mustajaba ne, wasu kuma daga rashin waton ƙarfin me za a ce ƙarfin aikin, waton ƙwace aikin bai zo musu kamar da ƙarfi ba, ko a ce aikin bai da ƙarfin da zai biya wannan buƙatun. To shine muka haɗa sirrukan guda uku a bidiyo ɗaya, za mu yi bayanin shi insha Allah ɗaya bayan ɗaya. To na farko na game da tashin asiri, kamar da muka faɗa, in ka sha ka shi don da yawa za ka wani a bashi rubutu ya sha kan wani magani ka ga abin ba ta yi ba ko wanda da sauransu dai kawai game da tashin asiri. In kana so duk abin da ka sha ko ka yi amfani da shi ya ma aiki, ko da daga jininka ne yake sa asiri baya tashi, insha Allah ta'ala zai tashi bi iznillahi ta'ala. Yawa sirri na farko shine wannan da muka yi bayanin shi. Za ga wannan hatimin ake rubutawa ƙafa 9. Idan rubuta ƙafa 9 sai a shanye shi gaba ɗayan za a kwanta bacci. To haka dai za a maimaita zuwa kwana 9 bi iznillahi ta'ala. Allah zai kawo waton tashin asiri da kuma tayar ma da koda daga jininka ne wannan matsala, Allah zai tayar da shi da izinin Allah ta'ala. Zai tashi kuma duk abun da aka baka na magani ko na rubutu ka sha to zai ma aiki bi iznillahi ta'ala. Sai kuma sirri na gaban shine na biyu game da samun ijaba. Da yawa wasu daga almajirai za ka ga suna cewa suna yawan addu'a amma ba ijaba, duk da cewa mun san Allah ya ce addu'uni, to amma gaskiya matsaloli da yawa yana faruwa wanda ba sai na tsawaita bayani ba. ‘Yan uwa, duk wanda yake fuskanta wannan matsala to ya san me yake faruwa, sai ya gyara halayyansa, ya gyara ayyukansa, sannan kuma ya roƙi Allah. Musamman almajiri ne ya amfani da sirruka na mustajaba, to za ga an samu dacewa bi iznillahi ta'ala. Shine muka kawo na wuridi ne wannan da kwanta bacci, in ka gama ayyukan kan za kwanta bacci sai ya karanta wannan aya, to bi iznillahi ta'ala za a dinga samun mustajaba mai ƙarfi. Musamman a ce kullum za a kwanta bacci za a karanta kafa 1111 kullu yaumin, kuma ba za ka iya ba sai ka yi shi na tsawon sati ɗaya ko tsawon kwana sati 2, ko kuma ma kullum ya in za ka dinga yi, to lallai ana samun mustajaba mai ƙarfi kuma ana samu na har abada ne.
Ga ayan nan kuma za mu ce gashi nan a rubuce. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatan lil alamin, wa rahmatan lil mu'minin. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatan lil mu'minin. Kafa 1111. To insha Allahu ta'ala ana wannan kullum lallai bi iznillahi ana samu sosai, domin malami na nema ya bani wannan sirri. To Allah ya taimake mu. Sai kuma sirri na uku, shi kuma akwai wa'inda in ka zo yin ayyuka, to akwai abubuwan da ake so dai ka yi domin samun ƙarfin aikin da tashin shi da sauri. Insha Allah bayan ka gabatar da miftahul amali, kuma da yawa ma 'yan uwa suna tambaya menene miftahul amali. Miftahul amali shine bayan ka tsarkake jiki da tsarki, ka sa tufafi masu kyau, ka shafa turare, yawwa, kai sallar nafilan ka raka'a biyu, abin da ya sawwaƙa daga Ƙur'ani. Bayan sallama sai ka karanta istighfari 100, salatin annabi 100, hailala 100. Sai ka yi, to wannan shine miftahul amali. Sai ka yi niyya, Allah na yi niyyar shiga aiki kaza da kaza, Allah ka bani ijaba da nasara, ka roƙi Allah dai ka fara aiki. To ana so bayan ka yi miftahul amali sai karanta shi kuma wannan yahin, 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 shi ma sunan Allah ne, yahin, yahin, yahin. In kuka lura a ƙarshen jauhara ma za ku ga akwai iyahu. Yahin, yahin, ana karanta shi 118. To biiznillahi ta'ala duk addu'an da kai ko duk aikin da kai za ka samu mustajaba biiznillahi ta'ala. Musamman ma ce kullum da ka dinga lazimtan wannan kana yi, to lallai arwahu ma za su kusanto ka kuma su dinga shiga lamuranka da izinin Allah ta'ala. Arwahun sunan Allah, ismul jalala kenan. Sunan Allah Allahu, domin ai hakurin ai na Allahu ne. Yahin, yahin, yahin 118 biiznillahi ta'ala. To wa'innan sirruka ne muka ce bari mu fito wa 'yan uwa da shi saboda su amfana insha Allahu ta'ala. Masha Allah.
Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.